Ana kawo yanzu Laraba suna kawo, an kaje Beirut kana sun kantinan Laraba za ka gani. Afwan, afwan. To, tambaya ta biyu, wai zai tambaya ta biyu. Na'am.
Magana da kai kamar riba ɗin nan.
Na'am.
Kamar ma'aikatan banki su kuma ya kenan, tunda kaga komai yana tafiya ne a cikin riba. Komai.
To, ya ribar take ta bankin? Fito mana da ita mu ji.
Dan kamar ka san kuɗin da ka bayar.
Na'am.
Za a juya shi. Dan akwai saving, akwai current.
Okay, a bankin.
Current ne ka ba ka gana ka za a ci. Kuma yadda suke bayarwa, duk wanda za a bashi bashi.
Za a bashi interest.
Ya
Riba ne.
To, wanda suke aiki a ƙarƙashin
Wanda suka yadda suka rubuta su ma ai wannan duk sun shiga wancan wanda Annabi ya faɗa. Sai dai Allahumma in ya zama kamar larura ta kai ba yadda za a yi, kamar yadda yanzu malamai suke faɗa, sai an yi hulɗa da bankin, shikenan riba wannan larura ce ta kawo. Amma malamai yanzu na gaba suna faɗa cewar shi sa aka buɗe bankuna na musulunci, inda akwai bankin da na musulunci ne ya kauce wa wanda za a faɗa riban, in dai kuma hulɗa da shi ba wani garari ba matsala, a je a yi da wannan. Ya fi baka da uzuri an buɗe na musulunci baka je kayi baka ce larura ce ta sa kai wancan, baka da uzuri. Eh, na'am, Alai Nura. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Eh, in ya gani. Na'am. Eh, a'a. To ai abu ne guda biyu, saboda ranar mun yi magana. Riba ta shiga idan da yadda za a yi. Riba ba ta shiga ba in ba yadda za a yi. Ai ranar na yi wani bayanin, misali ka ce ka min dala 2,000, ya zama na in ka tura ma kuɗin, kuɗin ka zai iya shiga garari ya ki kawo maka, ko kuma shi in baka tura ma ba ya kawo dalar, kuɗinsa zai iya shiga garari baka tura mar ba. To shikenan, wannan larura ta sa sai ka tura ya ga alert ya tabbatar sun shiga ya baka dala 2,000 ka. Yawwa, sai ya zo ya fi, to wannan ya fi. Ya zo ga ka gashi, in dai kuɗin kaɗan ne za a iya haka. Ga kuɗin dala 2,000 ne, ga su ga ka gashi ka tura, ɗin sun yaji sun faɗa ya miƙa maka. Na'am. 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 In za ka siyar. Na'am. A shi wannan ba riba za a ce a ciki ba, dan za ka siya an ƙara ma, za ka siyar an rage maka. Ai sai dai a san meye dalilin da suke ƙara, meye dalilin da ake rage. A to shikenan. Wahalar su ce, kaga mutum zai yi harka ne, zai yi abu ne bai samu riba ba, ai dole zai yi riba. Kan yayi maka riba ce a nan, ba zancen riba ake ba, zancen riba ne. To kaga ba wani abu a cikin wannan, dan za su siya sun rage, kai ma ka siya, riba ba ci gaba.
Amma gobe ka dawo masa da ita.
Eh.
Ba zai baka daidai abin da
Abin da ka sayar, to ai saboda zai ci ribar. Eh, kaga ka faɗa kai ma riba ce zai ci. Yawa zai ci ribar, kaga ba zai yi in haka ne, ashe shi zai taimako ake, shi kuma baya cin riba kenan. Yawa shi sa na'am, chairman. Na. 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 Na.
Idan misali muna buƙatar
Na.
Misali kana buƙatar 500,000.
Na.
Sai fa ka ba da kuɗin an nemo an haɗa ta don ta za ta iya kasancewa kuɗi ta ƙasa ko sefa ko pound sterling ko dala.
Eh, ma'ana ba za a iya kawo maka ita sannan ka bayar ba. Eh, mun yi wannan magana kwanakin ba. Sai an karɓi kuɗin sannan za a je a haɗo ta sannan a kawo maka. Eh, to wannan larurar ta sai ka bayar sannan za a iya haɗowa, ai kaga shikenan. Ad-darurat kuwa tubihu ba'd al-mahzurat. Yawa larura tana halatta wasu shashin wani abin da aka haramta, abin da shari'a ta hana, to larura za ta isa, domin in baka bayar din ba, ba za a iya samu maka ba. Shikenan sai ka bayar a samu maka. Wannan larura ta sa kuma wannan ba ce ba. Na'am malam. Na'am, afwan.
Misali kamar masu sai da azurfa.
Na.
Za ga idan mutum sun yi sabuwa haka.
Na.
Sai mutum yana da tsohuwa.
Na.
Sai ce a bashi sabuwa.
Na.
A bayar tsohuwa.
Na.
Ina za su ce za ka cika kaza, amma ba auna ta aka yi ba.
Eh, a sai an auna. Riba ta shiga, sai an auna nauyi in ya zama ɗaya shine, ba dan wannan sabuwa ce wannan tsohuwa ce. In dai nauyin su ɗaya kuma duk azurfa ce, kaga darajar su ɗaya kenan. Allahumma sai dai in wannan tsohuwar zai ce akwai wani aiki da zai mata ta dawo sabuwa ko ta wani abu, to wannan za ka biya shi kuɗin aikin sa. Sai a yi a daddale. Yawa a daddale, amma ba wai kuɗin azurfa ne haka, a Ga ta taka sabuwa, irin coin din na azurfa kake nufi ko shinku. Ga wannan tsoho ne, wannan sabo, in aka sa duk nauyin su ɗaya, amma sabon nan kai tunda tsoho ne da kai za a baka sabo, amma zaka cika kaza. To a faɗa cewar kuɗin nan da zaka cika na aikin wannan ne, ta dawo daidai da za ta shi kenan, ba wani da ba.
Mutum ya ga sabuwar yana son zai siya, zai iya ba da kansa ɗan waya ce siyi wannan, sai za ka sabuwa.
Ai dama mana kamar yadda aka bara wancan hadisi yi an kauce, sai ka siyar da takan a siye ta, ka karɓi kuɗinka, sai ka siyi sabuwar, shi kenan ya ma musulma. Na'am, na'am, na'am. Na dala. Na'am. Canjin ya canja. Na'am. Eh. A na ina kanka, ai baka je ka bashi ka karɓa ba. A ƙwarai da gaske, tun da ƙaura ta yi ba shi ya ƙara shi kaɗai ba, kasuwar ce ta ƙara abu. Saboda haka wannan halaliyarsa ne. Na'am, afwa. Na'am. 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 Sai a tare su a hanya. A ai wannan mun yi ma hadisin a baya, annabi ya hana. Ai annabi ya hana wannan, ai haramun ne. Manzo Allah ya hana, ya ce dan kauye in ya zo ka bashi ya shiga kasuwa yayi abin sa, kaka sai masa. Ai mun yi wannan hadisin, annabi ya hana. Na'am, ai wallahi to shine fa bari a shiga babu ciniki. To na'am, tun daga akwai masu dalar da yawa. Allah sa suna yin zakka. Na'am. Eh. Na'am. Dan saurara. Na'am. Na abinci, na'am. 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 Basmati, na'am, na'am. A sai dai ka sai da ita. Ka sai da basmatinka sai kuma ka ci waccan. Amma ka miƙa shinkafa basmati kwano ɗaya a baka ƴar kura kwano 5, riba ta shiga ciki. A shine annabi ya hana. Eh, ƙwarai kuwa, sai dai ka siyar da taka. Za mu ji a hadisin gaba wani ya za tambaye shi ce muna ka san ajuwa darajarsa daban dabino. To ba daidai yake da ko darajar dabino ko da akwai sukari ma, akwai ajuwa, akwai farin sukari, saboda dabino yana da nau'i nau'i da yawa, musamman a cikin ƙasashen Larabawa. Su dabino abinci ne a wurinsu, yadda mu shinkafa take da alkama haka dabino yake a wurinsu. To wani ya zo ya gaya manzo Allah ya ce za mu ba da wannan dabinon namu na Haibara kwano 2 a ba mu ajuwa kwano 1. Annabi ya ce a'a, ka sai da kwano biyunka sai ka je ka si kwano ɗaya. Saboda haka ba za ka ba da basmati a baka ƴar Garko wannan kwano 2 wannan kwano 5 ba, a'a, sai dai ka sai da ita ka siyo wancan. Na'am Alhaji. Na'am. Fa idza ikhtalafat hadhihi al-ajnas fa bi'u kayfa shi'tum. Eh, haka yake. A ba zai sayar ba, ai haƙƙi ne na shari'a, haƙƙin Allah ne, shari'a ce. Wani ba zai ce na sarai da wannan cinikin, ai na sarai da wannan haƙƙin nawa yadan biyadin, a ni na yadda da kai ko na amince, je ka ai Allah da yi ka yi shi ya fi ka sanin halin kowa ya ce ai. Na'am, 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 bismillah. Fatihatul kitab, na'am. Eh, Ummul kitab, na'am, na'am. Ba ɗaya ne wanda aka sani ma a bayyane. Alhamdulillah, na'am. Lirrahmani ko na'am, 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 na'am. Lillahi, na'am. Aka kawo Allah, aka kawo sunan Allahu, ba a kawo wani suna ba. Wato yana tambayar tana da faɗi da halittar, amma yana da muhimmanci kuma. Shine iya tambayar kawai akan Fatiha. To na ji ka ce Ummul kitab, Ummul Qur'an, ko shi ma kana tambaya kan me yasa aka ce mata Ummul Qur'an. Abin da yasa Fatiha, hikimar da Allah da aka tashi kawo aka ce alhamdulillah, ba ce alhamdulillah rahmani ko lirrahimi ko lil maliki ba, aka kawo sunan Allah saboda sunan Allah Allahu shine jami'i. Duk wani suna na Allah ya shiga cikin Allahu, ko kuma duk wani suna na Allah ma in ka ɗauko sunan a larabtance a tarkibinsa, idan ka cire wani harafi zai baka wata ma'ana banda sunan Allah.
Yanzu misali ka ɗauko Ar-Rahmanu, Rahmanu shine sunan Allah, ka cire raham, ka cire raɗin nan, hamu zai baka wani ma'ana ne. Ka cire miman haɗin nan, mu zai baka manu, zai baka wata ma'ana, mannu ko manu ko min ko man, duk daga manni. Amma shi Allahu suka ce kana daɗa cire harafi yana daɗa shiga cikin Allah. In ka bar shi Allahu la ilaha illahu, ka cire alifin farko zai zama lillahi mulku samawati wal ard. In ka cire ɗaya alif zai zama lahu maqadir samawati. In ka cire wannan zai zama huwal awwal wal akhir wal zahir. To shi kana cire harafi yana daɗa shiga cikin Allah, shine jami'i a sunayen Allah. To ma'ana duk wata godiya ta tabbata ga Allah. A shi za mun yi a farkon risala suna cewa godiya duk kashi huɗu ce, ko dai daga Allah zuwa ga Allah, ko daga wani Allah zuwa ga Allah, ko daga Allah zuwa wani Allah, ko kuma daga wani Allah zuwa wani Allah. Ko daga Allah zuwa ga Allah, zati ya gode wa zatinsa da kansa. Eh ƙwarai, zati ni'mal maula wa ni'mal nasir. Aga zati ne gode zatin, ko liman mulku lillahi alwahid alqahhar, wannan zati ne da zati. Ko kuma Allah ya yabo ni, wa innaka la'ala khuluqin azim, Allah yana yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a wani ya yabi Allah, shine alhamdulillah. Ko kuma wani ya yabi wani, wani ya maka abin alheri ka ce nagode nagode. To duk wayannan yabannin guda guda huɗu, godiya duk ta tabbata lillahi, ainihi na Allah ne. Ko da kaga wani kai ba, to ba wani kai ba, a baɗini kai ne baka sani ba, amma Allah ya kamata ka gode ba. Domin wani ne ma ya maka alheri, kamar da malamai suke faɗa, to waye ya harraka zuciyarsa ya maka alherin? Ai Allah ne. In Allah bai so ba zai maka? To ashe Allah ya kamata a gode ba. To wannan dan taƙaice kenan. Sannan kuma Fatihatul Kitab, abin da yasa tana da sunaye da yawa, saboda sirrin da yake cikin Fatiha yana da yawa. Ana ce mata Ummul Qur'an, Ummul Kitab, Sab'ul Masani. Abin da yasa a dan taƙaice Ummul Qur'an ake ce mata Ummul Qur'an, wai ita ce uwar Alqur'ani. Abin da aka ce uwa, ai abin da wannan dan ya fito daga ciki. To duk Qur'ani daga Fatiha ya fito. Duk Qur'ani gaba ɗaya, sun ce duk abin da Qur'ani ya tattara gaba ɗaya cikin sa da hukunci da komai, duk yana cikin Fatiha. Shi yasa suke cewa fanni tara ne Alqur'ani, wanda duk wani fanni kuma zaka iya shigar da shi cikin wannan tara: fannin yaban Allah, fannin tauhidi, fannin alƙawari, fannin narko, fannin shari'a, fannin haƙiƙa, fannin addu'a, fannin kisa, fannin wa'azi. Wannan tara, duk abin da Qur'ani ya tattara a taran nan ne. To suka ce duk yana cikin Fatiha. Fannin yaban Allah da yake cikin duk wani yaban Allah na Qur'ani yana cikin alhamdulillah, shine tambayar ka. To duk wani yabo da za a yi, wani yabo wani Allah, zati yabo zati, da duk abin da aka Alqur'ani, to duk yana cikin wannan fannin na farko, alhamdulillah. Sai kuma fanni na biyu shine fannin tauhidi, shine rabbil alamin, ubangijin alam baki ɗaya. Duk kuma alam a zaman manzala yana cewa masu wallahi shine alam. Abin da ake cewa alam, abin da ya walinci Allah, wanda ba Allah ba shine alam. To an ce Allah ne ubangijinsu, ba tauhidin da ya wuce wannan. To duk wani tauhidi a cikin Qur'ani, to duk yana cikin rabbil alamin. Sai fannin alƙawari shine ar-rahmanir rahim. Wannan alƙawari ne Allah yana gaya ma, ni ne mai rahmaniya, ni ne mai rahimiya ma gaba ɗaya, neman baka kawai, alƙawari Allah yake maka. Shine fannin, wato fannin tauhidi, fannin yaban Allah, fannin tauhidi, fannin alƙawari. Sai fannin narko da yake cikin alƙawari, ma'ana fannin azaba, maliki yawmiddin, shine mamallakin ranar sakamako. Ashe Allah yana ce ma kiyaye kanka, duk fa laifin da zaka yi, zaka zo ranar da zaka zo ga ka gabana, ranar zan rama ko abin da yi. To wannan fannin narko ne. To duk abin da yake cikin Qur'ani suka ce na narko, na azaba, kafirai suna cikin azaba, an yi wa samuda azaba, an wa, duk yana cikin maliki yawmiddin. Sai fannin shari'a na cikin Qur'ani shine iyyaka na'budu, shari'a ce wannan. Duk wani abu na shari'a, inna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wa ay shari'a lakum min ad-din ma wasabi, duk wata shari'a ta Qur'ani tana cikin iyyaka na'budu. Sai fannin haƙiƙa shine wa iyyaka nasta'in, gare ka Allah muke neman taimako, ba mu da wani ƙarfi, ba mu da komai, duk iyakar ba arfa kenan. Iza su baya ba sai haka har izini ma ke misala cewa asufi wa gayatu huwa Allah, gayar sufi kawai Allah, shi ba abin da ya sani sai Allah. To duk fannin haƙiƙa wanda yake cikin Alƙur'ani da ko ina yana cikin iyakar iyaka nasta'in, shine fannin shari'a. Sai fannin addu'a wanda duk yake cikin Qur'ani, fannin addu'a, to na Fatiha shine ihdinas siratal mustaqim. Ai addu'a yake, ka shiryar da mu tafarki mai da ce Allah. To duk wata addu'a ta Qur'ani tana cikin ihdinas siratal mustaqim na cikin Fatiha, shine fannin addu'a. Sai fannin kissa, siratal ladina an'amta alaihim, shine fannin kissa. Kana kawo kissa banda ba Allah, so Allah ina so siratal ladina, tafarkin wannan wanda kai musu baiwa.
Su ne sahabban manzo Allah, su ne musulmai, ko su ne annabawa da al'ummatansu. Duk kaga wannan kissa ce za a kawo kissoshin annaba duk a baka. To duk kissar da take cikin Alqur'ani tana cikin siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala balina. Shi kuma wannan shine fannin wa'azi da yake cikin Fatiha. Shi sa fanni tara nan duk Fatiha ta da shi sa ake ce mata Ummul Qur'an, uwar Alqur'ani. Qur'ani daga cikin ta ya fito. A dan taƙaice lokacin ya tafi. Amin, amin. Allah ya sa mu dace. Allah ya riko da hannayen mu. Fatiha da salatul Fati.